Babbar kotun jiha a jihar Kano ta yi hukunci kan dambarwar masarautar jihar Kano tsakanin sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarki Malam Muhammadu Sanusi. Wanda kotun ta yi umarni da mai martaba sarki na 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, ya maida dukkanin kayayyakin masarauta mallakar masarautar jihar Kano, ya tattara ya miƙa musu. Tare da sauran sarakunan guda biyar, duka umarnin guda ne kamar yadda kotun ta bayyana. Wanda kuma ta ƙara da dakatar da shi daga ayyana kansa a matsayin sarki a jihar Kano. A wannan rana ta Litinin 15 ga watan 7 na shekarar 2024, babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta yi hukunci akan dambarwar masarautar jihar Kano wacce gwamnatin jihar Kano ta shigar da ƙarar Alhaji Aminu Ado Bayero a gabanta. Inda ta take gudanar da wannan hukunci, mai shari'a Amina Aliyu ta bayyana cewar lalle doka ta amince kuma ta sahale gwamnatin jihar Kano ta samar da wata doka da take ganin za ta samar da maslaha ko kuma mafita da daidaito ga al'ummar da take jagoranta. Matuƙar dai majalisar jihar sun amince, to in wannan ta faru lalle doka ta tabbata kamar yadda dokar ta amince. Wanda hakan kai tsaye yake nufi dokar da gwamnatin jihar Kano ta samar wacce majalisar dokokin jiha ta sanya wa hannu, wacce ta rushe masarautu ƙwaya biyar a jihar Kano. Kotun ta tabbatar da wannan doka doka ce mai zaman kanta, wanda kuma ta ƙara a cikin hukuncin da ta yanke cewar Alhaji Aminu Ado Bayero, wato sarkin Kano na 15, kada ya sake ayyana kansa a matsayin sarkin Kano, kazalika ya tattara duk wani kayayyaki mallakin masarautar jihar Kano mai motsi da mara motsi, ma'ana irin su motoci da wasu kadarori, dukkaninsu wanda ya tabbatar na masarautar jihar Kano ne, ya maida musu. Ba shi kaɗai ba, har da sauran masarautun ƙwaya huɗu wanda jimillar su suka haɗa ƙwaya biyar, da suka haɗa da Rano da Ƙaraye da Bichi da Gaya da kuma masarautar Kano. Inda bayan fitowa daga kotu ne a wannan shari'ar da aka yanke hukunci a wannan rana, manema labarai muka zanta da lauyan gwamnatin jihar Kano, wato Barista Ibrahim Isa Wangida.
Wannan yau ta faru ta ƙare. Allah cikin ikonsa kotu ta yi hukunci, ta kuma tabbatar da cewar majalisa ko ta ƙasa ko ta jiha tana da damar da za ta yi doka, wato wacce za ta tabbatar da zaman lafiya ko ci gaba, ko kuma ta soke doka wacce ba za ta kawo zaman lafiya ko ci gaba ba, ko kuma wato ta yi abin da muke kira kwaskwarima wa doka. Kuma majalisa tana da yancin da za ta yi wannan, ko ta sanarwa jama'a dalili ko bata sanar ba, kamar inda kotu ta bayyana yau. Haka shi ma kuma gwamna a ƙarƙashin sashi na 5 na kundin tsarin mulki yana da ƙarfin wato yanci da damar da zai sa wa doka hannu idan har majalisa ta yi doka ta kawo gabansa. So saboda haka, kamar inda kuka sani, an yi wannan doka ta 2024, wato sabuwar doka da ta kawo, wato ta dawo da masarautar jihar Kano ƙarƙashin masarauta guda ɗaya. Wato an cire wannan doka ta 2019 da ta gididdiba mana masarautar Kano. Wasu daga ciki suka nuna basu ji daɗi ba, musamman wato shi wanda muka yi ƙara na farko, wato Aminu Ado Bayero. Sannan kuma kotu a cikin hikimata ta sake bada odar da cewar a yau duk waɗancan sarakuna guda biyar da gwamnatin jihar Kano ta kora su dawo da duk wani abu da yake na masarauta ne, wato movable and immovable. Wato ana magana movable duk abin da yake motsi, ko sutura ko mota ko wani abu. Immovable kuma ana magana ko ƙasa ko gida ko wani abu, duk abin da ya shafi masarauta, gidan da suke zama, fadar da suke zama, duka ta masarautar jihar Kano ce kuma ta gwamnatin jihar Kano ce, saboda kotu ta yi odar da su dawo da su.
Lauyan gwamnatin jihar Kano kenan a gaban wannan kotu bayan yanke hukunci kamar yadda kuka je bayani da bakinsa. Shi ma a hannu guda, wato lauyan waɗanda aka yi ƙara, sarki na 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, Barista Tanko Kyaure, shi ma ya yi jawabi dalla-dalla wanda ya bayyana cewar sam wacan doka da kotun ta yi magana a kanta ba biyo tsari ba wajen samar da ita, domin kuwa ba a saurari ra'ayoyin al'ummar jihar Kano sun amince da samar da dokar ba.
Mun yadda an yi doka, amma ba bi ka'idojin da tsarin mulki ya tanada ba, kamar sashi na 101 na kundin tsarin mulki Najeriya na 1999, wanda ba a bi ka'idarsa ba. Sannan kuma shine ya ba majalisar dokoki damar ta yi doka. To amma a wajen dokar an ba su dama su yi dokoki da ka'idoji na zaman yin doka a majalisa, wanda muka faɗa cewa a dokokin nan na zama da suke yi, house rules, shine sashi na 7 na wannan doka ko oda ta 7 ba a bi ta yadda ya kamata ba, domin abin da suka yi na ranar 21 da ranar 22 da ranar 23 na watan Mayu na wajen yin karanta wannan doka da aka yi da gabatar da ita a majalisa, an ba a bi ka'ida ba. Saboda zaman da ya kamata a yi shine idan an yi karatu na farko, abin da ya kamata doka ta ajiye shine za a zo a ji public hearing, shine kafin a ji zama na biyu, kafin a ji zama na biyu. Saboda haka ba a yi wannan ba. Da aka tashi aka yi zama na farko, maimakon washe gari a yi public hearing, ji ra'ayin jama'a.
Lauyan sarki da 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero kenan, kamar yadda kuka ji ya bayyana, wanda yanzu haka ya tabbatar da cewar za su duba abin da ya kamata domin ganin ɗaukar mataki na gaba.
Dambarwar masarautar jihar Kano dai na ɗaya daga cikin lamurkan da suke ci gaba da jan hankalin al'umma, wanda kuma suke ci gaba da canza salo tare da bawa al'umma damar tofa albarkacin bakinsu. Sai dai ko kuma me za ku iya cewa game da wannan hukunci da kotun ta yanke a wannan rana ta Litinin? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.